Ce ka ce.
Yawan cakumar da gwamnatin tarayya ta yi wani ɗan jarida ya sanya Peter Obi na Labour Party ya bula Talatan nan. Yana tawar watsiyan watsi batun da tabbatar da cewa dai Najeriya fa ba ƙasa ce ta rashin doka ba. Sai dai shi Sanata Orji Uzor Kalu ne dai yake kare makarman kare batun su lamir Waziri Adamawa da ake. Na cewa shi ne musabbabin matsalolin jam'iyyar PDP da ya ce ba shi ya karzo man ba.
Tuni da aka ji fadar shugaban kasa ta balla tana mayar da martani akan kalaman tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso Yamma, Malam Salihu Lukman. Da aka ji ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fita tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta barbarewa ta kowane ɓangare. Inda aka ji fadar gwamnatin tarayyar Najeriya tana faɗin cewa ita bata ma damu ba akan abin da ake faɗa akan ta, tun da dai ta riga ta mayar da hankali wajen gudanar da mulki da kuma lalubo hanyoyin ci gaban 'yan ƙasa. Sai dai har wa yau ita ma dai an ji wata ƙungiya da ke fafatukar samar da ci gaba ta fannin kere-kere tana mai cewa ta ma gano cewa kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe a kasafin kuɗin shekarar 2023 da ta gabata ya zarce kuɗaɗen shigar da gwamnatin tarayyar Najeriya ya kamata a ce ta samu.
Asalin da rahotanni daga fadar shugaban kasa ke nuna da cewa tattalin arzikin Najeriya na ƙara kaburi, fadar shugaban kasa ne ke ci gaba da rawa da gaɗan tabbatar da cewa lamurra suna tafiya daidai a fannin tattalin arziki.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ɗaya daga cikin jagororin masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, Aloy Ajimoka, yana ɗora alhakin rashin sakin shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB, Mazi Nnamdi Kanu, akan tsoffin shugabannin hukumomin tsaron ƙasar da suka yi ritaya, da suka haɗa da na hukumar nan ta leƙen asiri ta NAI, Ahmad Rufa'i, da na hukumar tsaron farin kaya ta DSS, Yusuf Bacin, da ya ce su ne dai suka jagwalgwala dukkanin wata mafitar samun sakin shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB, Mazi Nnamdi Kanu. Sai dai kuma ita ma an je wata ƙungiya da take ƙoƙarin tabbatar da an samar da shugabanci na gari a Najeriya ta fara zaburar da ɓangaren tsaron tarayyar Najeriya cewa ya kamata su nutsa bincike akan hadakar kamfanin nan na Matrix da ake tunanin China shigo da man fetur, wanda kuma ƙungiyar ta ce yana da matuƙar haɗari ga lafiyar 'yan wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3820 tintin. Maganar kai kawo na alkalin rahoton da ya bulbula cewa kotun ɗaukar tare Najeriya ta tabbatar da Ighodalo a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo. Ya sanya an hangi jam'iyyar PDP ta na gaɗa da taya murna. Har ma dai a ce wata dai wannan alamu ne na cewa Ighodalan zai yi laga-laga da 'yan takarkarin da za su taka a zaɓe da zai gudana da gwamna. Sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP a tarayya, Debo Olaguna ne dai ya tabbatar da hakan. Da ce shi dai wannan hukunci fa hukunci ne da ke nunar da cewa 'yancin ɗan adam, 'yancin shari'a yana nan a Najeriya. Haka zalika dama ce da ke nuna da cewa an yi fatali da masu rajin da malmala demokaradiyya. Domin dai gashi kotun ɗaukara tare Najeriya ta tabbatar da cewa PDP ta yi lamurra bisa ka'ida, a daka bai kamata a yi mata walankeluwa ba. Daga jihar Kanon Dabo kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf na Kanon Dabo ne da aka gashi ya rungumo kasafi na cika maki na zuzuruta kuɗi na miliyan 99,000 da ya miƙa wa zauren majalisar dokokin jihar Kanon Daban da cewa ta yi bar dubi. Domin dai kuɗaɗe ne da ake nema a kashe su domin yin wasu ayyuka na musamman da aka ji kakakin majalisar Ismail Falgore yana tabbatar da cewa dai mun karɓi wannan wasiƙa duba da sashi na 122 a da ba cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999. Rabebeniyan kuɗin da ya ƙunshi kuɗaɗe da za a kashe domin albashi miliyan 33,000.
Sai kuɗin ayyukan yau da kullum miliyan 34,000 da kuɗin ayyukan dindin miliyan 30,000. Shi kuwa minista na kuɗin Najeriya Wale Edun da yake tabbatar da cewa alamu dai duka sun riga sun ɗauɗa mara na cewa gwamnatin tarayya ta riga ta shirya su kwana na tabbatar da ganin cewa tattalin arziki an tada komaɗashi tare da haɓaka aikin gona. A coci dai tuni gwamnatin ta kaɗa naira miliyan 3,000 wa jihohi 36 da wani tare Abuja domin tabbatar da an gwaɓa fafutukan jihohin na tabbatar da an samu haɓakan yabanya da aikin gona a wannan ƙasa. Haka zalika a magance matsaloli na ambaliyar ruwan da damuna ka iya kawowa. A game da tsame yankin kudu maso gabashi cikin jerin yankunan da ɗalibansu za su samu bashi daga gwamnatin tarayya ne na NELFUND. Aka wayi gari wata ƙungiya ta ɓula tana sukan lamiri yadda aka katse ɗalibai na yankin kudu maso gabashin Najeriya. Da cewa ƙungiyar ta Foundation for Environmental Rights Advocacy and Development dole dole ta soki lamirin majalisun tarayyar ƙasar nan guda biyun da suka yi wannan sagege duwa da sakina dafa. Domin dai babu dalilin da za a katse yankin kudu maso gabashin cikin abin da za a raba wa shiyoyin ƙasar nan guda biyar. Su kuwa gefe guda da 'yan sanda tare ƙasar na da yake nunar da cewa sun yi ta maza na bankaɗo yunƙuri da ake yi na tada bama-baman da an riga an gama haɗa su a jihar Neja. Da 'yan sandan jihar Neja ce dai ta tabbatar da cewa kunshin ababen fashewan fata gano su kuma tuni rundunar ta tattare su. Wadda dama 'yan ta'adda da 'yan bindiga ne dai suke ƙoƙarin ganin sun tada tashin tashinan a wasu ƙananan hukumi da ke jihar ta Naija. Mai magana da wurin da 'yan sandan Wasiu Abiodun ya ce suna dukkan mai yiwuwa na tabbatar da sun samar da yanayin tsaro a jihar Niger. Za kuma ci gaba da bincike domin tabbatar da tattaro waɗanda suke da alhakin haɗa waɗannan ƙunshin ababen fashewa domin tada ta'annatin tsaro a jihar.
To sai can kuwa ita wata ƙungiya da kike fafutukar ganin cewa an samar da shugabanci na gara tare Najeriya ce, wacce aka fi sani da Nigerian Citizen Watch for Good Governance. Aka ji ta ɓalla tana mai yunkurin zaburar da 'yan Najeriya akan ɗaukan mataki na irin abubuwan da ke faruwa a ɓangaren shigo da man fetur a tarayyar Najeriya. Da aka ji ƙungiyar ta ce ta riga ta gano cewa a yanzu haka dai man fetur ɗin da ake shigo da shi daga birnin Malta na ƙasar Rasha fa man fetur ne da yake da matuƙar haɗarin gaske ga lafiyar 'yan Najeriya, saboda dai binciken ta ya gano cewa man fetur ɗin yana sarƙe numfashi. Shugaban ƙungiyar Eshope Colin ne aka ji ya balle yana fitar da wata sanarwa inda yake zargin cewa ana shigo da man fetur mai guba, wanda kuma ya ce yana da matuƙar illa ga lafiyar 'yan Najeriya, da ya ce ya kamata da yi hukumar tsaron tarayyar Najeriya ta farin kaya ta DSS da sauran hukumomin da abin ya shafa su gudanar da bincike na gaggawa domin kwakulo dukkanin gaskiya game da wancan man fetur da ake shigowa da shi cikin wannan ƙasa, inda yake mai kara cewa dole ne a nutsa bincike a bincike rukunin kamfani na Matrix ɗin da ake tunanin cewa su ne suke shigo da wancan man fetur da ake zargin cewa yana da matuƙar haɗari ga muhalli da kuma lafiyar al'umma har ma da su kansu motoci.
Ɗan Najeriya da ya hango ƙungiyoyi masu zaman kansu sun gamgame suna faɗin cewa za fa su ta da dambotsai ma daman ba daina shigo da Najeriyawa man da yake gurɓatacce ba ce yi. Anya kuwa za ku kai labari, domin dai gurɓataccen man nan baka kawai suke shigowa da shi ba. Akwai iyalan babba da jakayin Najeriya da su suke shigo da man nan da Najeriyawa ke kwankwada a motocinsu. Ka kuwa ma dama ba za a iya dakatar da su ba. Ba wani dalili na zanga-zanga, domin zanga-zangar daɗa ba zai sa a ƙwace kwantaragi na shigo da man nan da suke ba. Domin dai ba buƙata ne ba Najeriya kwankwaɗin mai mai kyawu ba. Illa iyaka dai duk abin da aka tattaro aka turo bar a matsayin man fetur ya yi haƙuri da shi, ya kuma karɓe shi da tsadan gaske. Wannan shine tsari da aka ce ya haƙure, in ma ba zai haƙure ba dai ya yi wacce zai yi.
Daga karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC ne Malam Abubakar Umar Soba ya sirnano domin nuna damuwarsa kamar kama karyan da ya ce an yi wa al'ummar karamar hukumar Soban, musamman ma da 'ya'yan jam'iyyar APC, wurin tsaye da 'yan takarar kansilolin, da ya ce matukar dai ba ɗauki matakin sauyi ba to akwai yiwuwar cewa za a yi wa jam'iyyar APC warwar idan dai an zo zaɓen ƙananan hukumomi.
Na zo ne wannan gidan rediyo mai albarka domin in jajanta ma shugabanninmu na ƙaramar hukumar Soba wanda suka ƙaura baya, kaman Honorable Sigeri Zubairu Awai da Honorable Hassan Turawa, sannan da Honorable Alhaji Hamisu Kwaran Waki. Abin da ya sa na yi wannan bayani na kuwa, A nan shine an ba su kamsila da Kawu da Molash da Halliru, sun bi sun je sun ƙwace wa'annan kujera da aka ba su. Saboda hakan nan wannan abun jajantawa ne a gare su, sannan wannan abun kokawa ne da rashin jin daɗin wannan abubuwa. Bayan haka, ku sani fa mutum ɗaya baya iya jagoran mulki, sannan mutum ɗaya baya iya zaɓe. Yan ƙaramar hukumar Soba sun fusata da waɗannan abu, ba su ji daɗin wannan abu ba. Saboda haka ku sani, in ba ku sani ba mu sanar da ku, yan ƙaramar hukumar Soba sun tsaya tsayin daka suna ta tarurruka akan waɗannan abubuwa da aka buduro musu da shi. Kuma sannan ku sani ba za su lamunci irin waɗannan abubuwan da aka yi musu ba, ba za su ɗauki waɗannan abubuwa da kuka sa a gaba kuna gani shine mafita ba. Wannan abin da ya sa ko ne wannan magana a nan shine yan ƙaramar hukumar Soba sun yi rantsuwa, sun tsaya tsayin daka akan cewa su ba za a mai da su da ƙiƙai ba, ba za a mai da su jahilai ba, ba za a mai da su marasa ilimi ba, domin su da ilimin su aka gansu, sannan da darajarsu da kiman su aka gansu. Sannan ku sani su ɗan ƙaramar hukumar Soba ba 'yan maula bane, ba 'yan ba na iya bane, mutane ne masu ganin darajar na sama da su da na gaba da su. Kai Molas, ka sani muna sane tunda muna cikin jam'iyyar APC aka hargitso ka, aka yamutso ka, aka cuso ka, aka nannaɗo ka, aka duro mana da kai ƙaramar hukumar, muka rungume ka, muka tsaya, muka yafe, muka ce zami. Amma wai kai ne har ka samu dama da gindin zama, wai har da za ka zo a ce wai kana da daman da za ka ƙwace wasu kamsuloli, wai ka je ka samu naka ka dasa a wurin. An ce maka abin da family and ne, ka ɗauko danginka, ahalinka, wai ka zo ka yaɓo kamsila na Gimbo, ka kawo ɗan uwanka na Rahama, ka kawo ɗan uwanka na Turawa, ka kawo ɗan uwanka na Garu, ka kawo ɗan uwanka, duk ka tattaro ka zo ka zuba, ka kawo wai ahalinka ne, sai danginka ne za su yi mulki. Haka ake mulki? Ba za mu lamunci wannan abun ba. Sannan mu 'yan karamar hukumar Soba, ka sani muna nan muna jiran ku. Wallahi tallahi jam'iyyar APC nan ma da muka samu kamsila kwara ɗaya shi ya rage mana, mun faɗo was guda ɗayan ma ba za mu samu ba. Dan mu 'yan Soba wallahi ba za mu sake wannan zaɓen ba, sannan ba za mu sake yadda da wannan zaɓen ba gaba ɗaya. Ka sani a ƙarshe ina mai jan hankalinka da ka gaggawan tattara inaka inaka da koma ɗanka, ka koma inda ka fito ka zauna kai mulki, shine mafitanka. Idan ba haka ba ka ce za ka tafi a haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu yarda da wannan abun ba.
Aka ce an zauna da masu ruwa APC an yi sulhu.
Ba wani sulhu da aka yi. Dalili kuwa shine mu ba su zo wajen mu sun ce a sulhu ko kuma yaddan mu na karamar hukumar su ba wai ai sulhu, mu ba mu san wannan ba. Sannan mu ba za mu yi sulhu imu imu a teburin mai shayi kawai ka zo ka tara muka ce wai za a yi sulhu, mu ba za mu yarda da wannan ba. Saboda mutanen karamar hukumar Soba su suke yi, su suke san yadda za su yanke ma mutum hukunci. Ka tana a baya, ka san ina ne Soban, ka san suwaye Soban, kuma za a yanke maka hukunci ne ba tare da ka sani ko baka sani ba, ko ka yarda ko kar ka yarda, za ka ji sun yanke maka hukunci ne take yanke, ba ta ɗaga kafa ko kaɗan. Wallahi tallahi in har ba kai gaggawan sanin me kake yi ba, wallahi APC ta faɗi, ta watse, ta ragargaje, ta yamutse, ta hargitse, an yi wa was.
Ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC da kalmar hukumar Soban jihar Kaduna kenan, Malam Abdulkarim Umar Soba, lokacin da ya sirnano yana nuna damuwarsa game da yadda ya ce an yi wa jam'iyyar APC kama karya a tsaye da 'yan takarkarin kansiloli na karamar hukumar Soban. Yana mai kara cewa matuƙar dai ba a sauya ba, to akwai yiwuwar cewa jam'iyyar APC dai za ta faɗi ne warwatsi idan dai an zo zaɓe.
To sai dai daga ci gaba da barbaje bajen baje alkalin mai yadda aka wayi gari an nemi ɗan jarida da ya toga da silili a wata kafar jarida ta Freedom. Da yi barbaje bajen hali da yanayi da ake ciki, amma aka wayi gari ba a gan shi ba ne dai. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yana tabbatar da cewa da sakan domin dai Najeriya ba ƙasa ce da babu 'yancin faɗan baka ba, ba kuma ƙasa ce da take zaune babu ka'ida ba, babu saitin tafiyar da ita. Da za ce kawai a wayi gari ɗan jarida daga barbaje bayani da toga da silili na hali da yanayi da ake jagoranta al'ummar Najeriya ce an wayi gari an neme shi an rasa. Ya zama wajibi a cewa Peter Obi jami'an tsaro su fito su yi bayani tiryan tiryan na yadda aka yi da ɗan jaridar. Domin ko ba dalili ba ne a tattare shi kawai da ya toga da sililin hali da yanayi da ake tafi da gwamnati a gwamnatance. Sai dai can a gefe guda maganar Wazirin Adamawa na cewa shi ya kawo matsala wa jam'iyyar PDP da madai jefa ta hali take ciki da aka wayi gari Sanata Orji Uzor Kalu ya bula talatan nan yana tabbatar da cewa dai Wazirin Adamawa Atiku Abubakar fa ba shi ya karzo ma ba jam'iyyar PDP, ba shi ne musabbabin matsalar jam'iyyar PDP ba, da tun wuri ya kamata a kiyaye.
Da ƙuga Waziri Adamawan cikin lamura da suka shafi matsalar da ke faruwa a jam'iyyar PDP, matsala ce ta cikin gida da daman jam'iyyar PDP tana tattare da matsalolinta. A daka babu dalili na kakaba mar cewa shi ne ya kawo matsaloli a jam'iyyar PDP bayan a ɗaiɗaiku jiga-jiga jam'iyyar PDP kowa yana da irin tashi matsalar. Magana da ta zahiri shine fafutuka wurin ɗinke matsalolin jam'iyyar PDP da madai bai wa kowa haƙuri da samar da yanayi na sulhun sulhunta wanda zai kaga an magance matsalolin jam'iyyar PDP kwata. To sai dai a ci gaba da baje bayanai na ɗan gwagwarmaya nan Ɗan Bilki Kwamandan da ya faro na faɗin kyawun manufofin gwamnan Malam Dr. Uba Sani dai kwamanda ya fayyace bayanai fulla-fulla kan nagartaccen shugabancin gwamnatin jihar Kaduna da kuma yadda al'umma suke amfana da tsare-tsaren inganta rayuwa.
Shi yasa ina yaba masa, kuma gwamnan Kaduna muna fatan zai miƙe a haka, muna fatan kuma siyasarsa ta tafi a haka. To yanzu kuma muna son mu ba gwamnatin Kaduna goyon baya, mu ba ta goyon baya, mu fito mu faɗi dukkan ayyukan alherinta, duk kuma abin da i dace na shawara, wallahi al'azimu zan ba shi na ba ne a wajen kwamanda, amma a shirye nake da Arewa Media Group za ta ba gwamnatin Kaduna goyon baya a ƙarƙashin Uba Sani. Za mu faɗa Uba Sani gaskiya, uwa inda yanzu ike taimakon talakawa, to za mu fito masa da hanyoyi da zai ci gaba da taimakon talakawa don su sha roman demokuraɗiyya, ba su yi zaɓen tumun dare ba. Na yadda Uba Sani idan ya kuskure yanzu, to yanzu kuma ba zai sake yin kuskuren da har mutane za su fito su faɗa ba. Ban goyi da bayan a ci gaba da tafiya a ha'inci ba, amma na goyi da bayan duk abin da zai kawo fitina ko a jiha ko a ƙasa a rabu da shi. Allah shi zai hukunci, Allah ina madakata. Amma a tsaya a yi gaskiya da adalci, a taimaki talaka da ya fito ya zaɓe, a cire 'ya'yansu daga ƙangi na jahilci, a ba su ilimi, a ba talakawa ruwan sha, a dibanci al'amuran talaka, duk abin da suke buƙata a ba su. Abin da Uba Sani yanzu kenan ya sa a gabansa zai yi, kuma ba zai fasa ba. Za mu ba shi shawara ta gaskiya.
Cewar waccan magana ka faro ta tun a makonni biyun da suka gabata cewar gwamna Uba Sani akwai wasu abubuwa na arziki ko na alkhairai da yake ƙoƙarin yi, duk da kasancewar akwai wancan takun sakar da kai da shi, suke ganin cewar fa dama fa wai kayi wannan abun ne domin ka tada kura, kayan aiki su faɗo. Yanzu kuma gashi an samu daidaito, ma gashi har kana yaban sa ma kafin a gama.
To ai ba dan wani abu ba, kwamandan yana yin siyasa dan kayan aiki, ya kamata a ce na yi siyasa dan kayan aiki. Wata ina gaya maka waɗanda ba su san kwamanda ba su sani, don haka ni ina tallan, watan zan yi tallan gwamnan Kaduna a abin da yake yi daidai, babu gudu babu ja da baya. Waɗanda suke tunanin haka halayensu ne haka, ba sa so su faɗa wa shugaba gaskiya, sai dai zai ba su kuɗi. Ni ko ba magana kuɗi, duk mutuncin Aminu Zaria, wallahi ina da mutuncin gaske a wajena wanda ike wallahi zan iya tallan Uba Sani ba tare da an bani ko sisi ba. To Gandujan ni da na fitar da kuɗi na miliyan 7 a kansa ba, yanzu gashi zan sayo da Uba Sani kyauta saboda Aminu Zaria, zan kuma taimake shi wallahi a gwamnatin zan taimake, zan gaya masa gaskiya. To wannan ma ifa Aminu na faɗa shugaban ƙasa gaskiya, ni da shi na faɗa masa gaskiya, to ballantana gwamna. Kuma na tabbata cewa Uba Sani, yanda Aminu yake ba labarin sa, mutum ne mai saukin kai, in ka ba shi shawara zai yadda. Kuma in na je jikinsa wallahi duk waɗannan makaryata ƴan koran nasa sai na kore su. Kuma ina faɗa Uba Sani gaskiya, shi da kansa ya san ina faɗa Uba Sani gaskiya, ba abin da yake nema wajensa. Babba ne shi a NNPC, ba ɗan siyasa ba ne, amma tare suka taso, tare suka taso suna ƙanana, suka yi firamare, suka yi sakandare duk da Uba Sani.
Ɗan gwagwarmaya Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kenan yake kwararo bayanan baje manufofi na gwamnan Malam Dr. Uba Sanin jihar Kaduna da ya ce an fa samu nagartaccen shugabanci a jihar Kaduna, kuma akwai tsare-tsare na inganta rayuwar talakawa.
Duk can kuwa ita an ji wata ƙungiya da take fafutukar tabbatar da samar da fasahar kere-kere a tarayyar Najeriya tana mai faɗawa duniya cewa ta riga ta gano cewa gwamnatin tarayyar Najeriya kuɗaɗen da ta kashe na kasafin kuɗi na shekarar 2023 ya riga ya zarce dukkanin wasu kuɗaɗen shiga da gwamnatin tarayyar Najeriya ya kamata ce ta samu a shekarar 2023 da ta gabata, wanda har ma aka ji ƙungiyar tana mai ƙara da cewa kason kuɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe a shekarar 2023 da ta gabata ya kai kashi 225, wanda kuma ta ce hakan ya zarce kuɗaɗen shigar da ya kamata a ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu a shekarar. Ƙungiyar tana mai ƙara fitar da sanarwar tabbatarwa da 'yan Najeriya hakan ne cikin wata sanarwa da ta ce ta buga bincike kuma ta gano cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe kuɗaɗen shigar.
Ta sau uku a shekarar 2023 da ta gabata, wanda ta ce hakan da ya haifar da wagegen gibi na kimanin kuɗaɗe naira tiriliyan 13 da 'yan ɗoriya. Ƙungiyar ta ƙara da cewa cikin kuɗaɗen da ya kamata ce gwamnatin tarayyar Najeriya da samuwa shekarar 2023 da ta gabata bai wuce dududu na naira tiriliyan 5 ba, amma kuma sai gashi gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe kuɗaɗen da ya kai naira tiriliyan 19. Ƙungiyar ta ce dole ne a yi mamaki irin yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu waɗancan kuɗaɗe. Sai dai kuma cikin wani rahoton ƙididdiga da ƙungiyar ta fitar na kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe, ƙungiyar tana mai ƙara da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya da ta lalubo waɗancan kuɗaɗe ne ta wasu hanyoyi daban, da ta ce akwai naira tiriliyan 3 da 'yan ɗoriya da ya fito daga kwamitin nan na rarraba kuɗaɗe na asusun gwamnatin tarayyar Najeriya, da kuma naira tiriliyan 1 da 'yan ɗoriya da shi ma ƙungiyar ta ce kuɗaɗe ne mai zaman kansa na gwamnatin tarayyar Najeriya, da kuma naira biliyan 202 da ta ce na ma dai an fito da su ne daga wasu kafofi na daban. Haka kuma an je ƙungiyar tana mai matuƙar nuna damuwarta game da yadda kullum bashin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke ciwowa ke ta ƙara ƙaburi, inda aka je tana mai ƙara cewa gaskiyar magana dai ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya da yake da kishin Najeriya ya matuƙar nuna damuwarsa akan yadda gwamnatin tarayyar Najeriya take ta cimimiyo bashi, wanda kuma aka je daraktan cibiyar bunƙasa kamfanoni masu zaman kansu, Malam Muda Yusuf, yana mai ƙara miƙa buƙatar cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara zama na tsanaki, ta tabbatar da cewa ta rage kuɗaɗe da ake kashewa wajen gudanar da harkokin mulki a wannan ƙasa. Sai dai can kuwa shi an je tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Malam Salihu Lukman, yana mai ci gaba da tabbatar da duniya ne cewa duk da irin kuɗaɗe da ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta shugaba Bola Ahmed Tinubu take kirarin cewa ta kashe a dukkanin wasu al'amura da suka shafi 'yan Najeriya a shekarar 2023 da kuma wannan shekarar da muke ciki, amma dai har yanzu ma dai gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu tana nema ta wuce ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lalacewa da kuma jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Yana mai kara cewa haka dai abin yake tafiya a dukkanin wasu gwamnatoci da suka gabata a Najeriya. Idan ana ganin laifin gwamnatin da take mulki a lokacin, idan ta shuɗe kuma sai aka cewa wacce ta gaje ta dai ta fi ta lalacewa. Haka yake dai a lokacin da ita kanta tsohuwar gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan ta zo kan mulki a Najeriya. 'Yan Najeriya da ya sanya dafifi na cikwikwiyar tukar gwamnatin ta tsohon shugaba Goodluck Jonathan ɗin, amma kuma bayan da ta shuɗe ne da ta shugaba Muhammadu Buhari ta zo, sai aka gane cewa tsohuwar gwamnatin ta shugaba Goodluck ɗin ta fita shugaba Muhammadu Buhari ari da kuma tabbatar da adalci da daidaito ga 'yan wannan ƙasa, wanda ya ce kuma yanzu ita ma kanta da gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo kan madafin iko kuma sai aka gano cewa ta shugaba Muhammadu Buhari gwamnati ce da ta tafi akan tsari, da kuma ya ce ita ma dai ta fita shugaba Bola Ahmed Tinubu na yanzu. Sai dai kuma tune ta aka je fadar shugaban ƙasan ta balla tana mai mayar da martani akan kalaman tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Malam Salihu Lukman ɗin, da ya bille na daddoke tirakun gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda aka je mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo na niga, yana mai ƙara tabbatar da Malam Salihu Lukman ɗin da 'yan Najeriya cewa ita gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ko kaɗan bata damu da irin cikwikwiyar sukar da ake yi mata ba na game da irin halin da ake ciki, tun da dai ta riga ta mayar da hankali wajen harkokin mulki da kuma tabbatar da lalubo hanyoyin da za ta magancewa 'yan Najeriya matsalolin da suke matuƙar kokawa a kullum. Yana mai ƙara cewa a yanzu haka dai babu wata jam'iyyar adawar da ta kama kafar jam'iyyar APC da za ta iya karɓar ragaman mulkin wannan ƙasa a shekarar 2027, inda yake mai ƙara cewa a yanzu haka ma dai suna nan suna gudanar da aiki ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin cewa sun tabbatar da lalubo hanyoyin da ita gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta sake maimaita wa'adinta a shekarar 2027 idan Allah ya kai mu lafiya. Wanda ma aka je Bayo Onanuga yana mai ƙara idan aka duba irin yadda dukkanin jam'iyyun adawar suke fama da rikicin cikin gida a wannan ƙasa, wata alama ce da zaka gane cewa babu wanda zai iya ɗagawa jam'iyyar APC kara.
To sai dai daga fadar shugaban ƙasa alkalma da yake nunar da cewa tattalin arzikin Najeriya na ƙara kaburi, har ma dai shugaba Tinubun ya bula yana jinjina wa fafutukan ɓangarori da daman gaske da tafi da gwamnati wurin haɓaka tattalin arzikin da yanzu dai gashi nan. Alƙalin sun tabbata cewa tattalin arzikin Najeriya ya ƙara ƙaburi a zango na biyu na wannan shekara. Da yanzu ma dai a cewan Bayo Onanuga, gwamnatin na dukkanin maiwa na tabbatar da cewa a wannan zango na watanni 3 tattalin arzikin Najeriya ya ci gaba da ƙaburi domin samun sa'ida a tsakakanin al'ummar wannan ƙasa. Sai dai can a gefe guda kwamitin tuntuɓa jam'iyyar Labour Party ne take su kan lamirin matsayin gwamna Otti na jihar Abia da ke fafutukan ganin ya gudanar da taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar Labour Party.
Da cewa kwamitin tuntuɓan fa ƙarƙashin Julius Abure ba za ta lamunci wannan yunkuri na kiran taron kwamitin zartarwar da yake neman ya kira ba. A cewan Julius Abure dai, a yanzu a jam'iyyar Labour Party ba wata kujera da babu wani akanta a kwamitin tuntuɓa na jam'iyyar Labour Party. A daka babu dalilin da gwamna Alex Otti na jihar Abia zai ce zai kira taron kwamitin zartarwa domin cike gurbin wasu kujeru a kwamitin tuntuɓa babu irin waɗannan kujeru. Sai da shi can a gefe guda shugaba Tinubu ne dai ake sa ran yayi gani da shugaban ƙasar Sin idan Jalla ya kai mu farkon makon watan Satumba. Mai magana da yan fada shugaban ƙasan Ajuri Ngelale ne dai ya kyankyaso bayanan yadda shugaban ƙasan zai gani da shugaban ƙasar Sin ɗin domin tattauna matsaloli da suka shafi ƙasashen biyu domin yaukaka hulɗar diflomasiya tsakaninsu. To sai dai daga birnin London na Birtaniya, jagoran karakin talakawa Honorable Ubala Salman Duna ne ya bala yana ƙarin haske kan kashe sarkin Gobir da ma dai wasu lamuran da ya ce ya dai kamata a ci gaba da jakalin jagorori akan haƙƙi na talakawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci. Ina so in ƙara tuni ga shugabanni, ga al'umman ƙasa gaba ɗaya. Ina so in yi tuni ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, da ya ce dajin Birnin Gwari akwai magana ne babba akan ta, akan maganan harkan tsaro. So ya kamata a ji menene maganan, menene magana babban, saboda a magance shi. Sai an san abu ake magance shi. Wannan kenan. Then yan ta'adda da suke abubuwan nan ba a iya kamo su da wanda suka kashe sarkin Gobir. To alhamdulillah, shi kashe sarkin Gobir alheri ne gare shi, ga iyalan shi, insha Allah, duniya da lahira, saboda mutane da yawa ba su san sarkin Gobir ba a baya. Yanzu kuma dalilin wannan kisa da aka yi mishi na walakanci, duniya ta san shi, ba Najeriya kadai ba. Kuma yana shan addu'a na fatan alheri da neman tsira da samun rahaman Ubangiji ranar gobe kiyama. So kaga wannan shi Allah ya taimake shi. Shi yasa aka ce duk abin da ya faru ga mumini alheri ne, ko me shi. Kaga sharri aka yi mishi, walakanci aka yi mishi, kisa aka yi mishi, sai zama alheri gare shi. To mumini kenan. Wannan abin zai iya zuwa kan kowa, tun daga sarkin musulmi zuwa sauran sarakuna gaba ɗaya. Har yanzu ba fa wanda ya buɗe baki ya magana sosai. Amma da harkan folio ne, shan inna, za a fito a ce muna ba da sanarwa mutane su fito kaza. Iftila'i da ya faru a Zaria na ruwan sama, ya Allah ya maida musu da alheri. Ana kukan targaɗe ga karaya ya samu. Mutane na cikin wani hali, suna fama da yunwa da talauci da yanayi na tsaro da ba wuta, kuma yanzu ga wannan abin ya zo ya same su. Ya Allah ya maida musu da alheri. Ya Allah ya azurta su ta inda suka sani da ta inda ba su sani ba. Har yanzu ina ƙara tuni ga gadan Fanga da Aba, hanyar Mardanni, hanyar Tankarau, hanyar Fan Madina da wutansu. Ba sai siyasa ya zo a zuwa fara aikin nan a yi siyasa da lamarin ba. A 2016, kafin ma wai a sama technology irin na yanzu, akwai wani tsohon driver na da ya sata mota na, ya sata kuɗi ana gobe sallah. Da na yi da 'yan sanda a Kaduna a kamo shi, ba a iya kamo shi ba. DPO na Malali, tsohon DPO, ya gaya min cewa sai sun yi rubuce-rubuce, sun yi kaza, an ba da approval, an kaza, an kaza, duk aka bi, ya dawo ya kasa. Na ɗauka 'yan uwana mutum biyu da safe muka kama hanya, muka bi ta Saminaka, muka shiga Bauchi, muka shiga Gombe, muka je muka kamo shi a Dukwa, can karken Gombe, ƙarfe 2n dare a cikin Gombe muka biyo hanya mu huɗu. Sai Allah, muna zuwa garin da yake mun kyautata niyyar mu, Allah ya san abin da ke cikin zuciyar mu, Allah ya ba mu sa. Muna cikin garin muka gan shi, muna ganin shi ba boka, ba tsafi, ba guru, ba laya. Muna zuwa yana kallon motan kawai ce la ilaha illallah, kawai da kafan shi ya zo ya shiga. Wallahi saboda dogaro da Allah. So duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar mishi. Don haka muna kira ga shugabanni, ku ji tsoron Allah. Abacha da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da suka ce in abu ya wuce awa 75 da hannun gwamnati a ciki. To wannan shin muna so mu ji amsa daga wajen ku, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kuma jami'an tsaro suna ji na aka, kuma shugabanni tun daga kan shugaban kasa zuwa har kansila, in ba su fita an je cikin dajin nan an je yaƙin yan ta'addan nan da su ba, wallahi wannan kadai Allah ya isa ya kama su kuma ya musu azaba. Wanda ya fi kowa ya fi komai Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakiyar dare an ji tashin abu ya tashi, ba mai ƙara, kafin mutane su farka su tashi su fito gidajensu, ya je ya magance wannan abin. Amma yanzu sai a ce to shugaban ƙasa ne ko wani ne zai fita wajen da kanshi ya je ya kaza. Waye shugaban ƙasa? Waye shugaban ƙasa? Ga manzon Allah abin da yayi shugabanci. Amma sai a ce kuma saboda ƙasar mu yanayin yanda aka ganta, sai a ɗauko sarkin kasuwa sai a ce shine ministan tsaro, sai a ɗauko mai gyaran kaza. Muna faɗa hankali fa, a ɗauko biliyan 150 ana cikin wannan economy recession a siya jirgi.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Dunan da ke London a Birtaniya kenan. Yake ko da saƙon ci gaba da jan hankalin jagorori kan cewa a fitakin talakawa a kowane lokaci.
Duk can kuwa sawai kaɗan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗin sabbin shugabannin tsaro na hukumomin leƙen asiri da kuma hukumar nan ta farin kaya ta DSS da aka je tsaffin shugabannin ta da suka haɗa da Ahmad Rufa'i da kuma Yusuf Umar Bacin da suka ajiye mukamansu. Hakan ta sanya aka ji ɗaya daga cikin jagororin masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, Aloy Ejimakor, ya ɓulle na mai ɗora alhaki na rashin samun sakin shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu akan waɗancan tsaffin shugabannin hukumomin tsaron na NIA da kuma DSS ɗin da ya ce su ne dai suka ji gwalgwala dukkanin wata dama da ta kamata a baiwa shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu ya sami iska 'yanci shi ma a Najeriya kamar kowa. Ejimoka, jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafran, yana mai ƙara cewa idan aka duba irin yadda tsaffin shugabannin da suka da Yusuf Bicin da kuma Amir Rufa'in suka shiga suka fita wajen hana ruwa gudu don tabbatar da cewa shugaban yayin ƙungiyar taifin Mazi Nnamdi Kanu ya samu nasarar fita daga ƙangin da yake ciki. Wani abu ne da ya kamata 'yan Najeriya su gane cewa su ne dai suke da dukkanin wani alhaki na rashin samun damar shugaban yayin ƙungiyar ta IPOB. Sai dai kuma an je na mai kara cewa tun da dai yanzu dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya maye gurbin Ahmed Rufa'in da kuma Yusuf Bichi da Ambassador Muhammad Ahmad da kuma Ademola Ajayi. To akwai yiwuwar cewa dai shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB ka iya samun damar da zai shaƙe iskar 'yanci kamar kowa. Yayin da can kuwa tana kaji babban hafsan sojin ƙasan tare Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, yana mai tabbatar da duniya a wannan rana ta Talata cewa sojin tare Najeriya dole ne su yi kunnen uwar shegu da dukkanin wani kiraye-kiraye da ake yi na ƙoƙarin ganin cewa an kifar da gwamnatin da ya ci al'ummar Najeriya ne suka zaɓe ta da hannunsu. Da yake jawabi a wurin wani taro a birnin Oyan, jihar Akwa Ibom, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya ne cewa mafi yawanci waɗanda suke kiraye-kirayen rundunar sojin tare Najeriya matasa ne, da ya ce kuma ma dai ba su san zamanin da aka yi mulkin sojin a Najeriya ba. Saboda haka ne yake mai ƙara jaddadawa 'yan Najeriya cewa rundunar sojin tare Najeriya ba ta shirya barar da mutuncin martabar da ta samu a shekaru 25 ba a zamanin mulkin demokuraɗiyya da ya ce ana yin shi ne cikin kwanciyar hankali, inda yake mai ƙara cewa rundunar sojin tare Najeriya ba za ta yadda ta yi amfani da 'yar wata dama da wasu daga cikin 'yan Najeriya da suke da kasuwar buƙatar da suke gayyato ta ta kifar da gwamnatin da aka zaɓa ba. Haka kuma an ji yana mai karaca irin katsalandan ɗin da rundunar sojin tarayyar Najeriya ta yi a shekarun baya na karɓe mulki a tarayyar Najeriya yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara jefa Najeriya cikin mawuyacin hali. Saboda haka ne yake mai karaca a yanzu haka dai ita gwamnatin ta demokradiyya tana baiwa rundunar sojin tarayyar Najeriya dukkanin wani tallafi da buƙatun da take da su na tabbatar da cewa sun gudanar da aikin sa yadda ya kamata a faɗin wannan ƙasa. Saboda haka babu dalilin da zai sa a dinga kiransu su yi katsalanda a cikin harkokin mulkin demokradiyya, wanda kuma ya ce su kansu iyalan jaruman da aka kashe a fagen fama gwamnatin tarayyar Najeriya gab take da ta ɗauki matakin ba su haƙoƙinsu. Haka kuma an ji yana mai ƙara da cewa dangane da ɓarkewar zanga-zangar yunwa da aka yi a ƙasar nan na baya-bayan nan, babban hafsan sojin ƙasar tarayyar Najeriya yana mai ƙara cewa lamarin ya kasance an ƙara buɗe idanu wajen gane ɗaukan matakai a wasu al'amura na daban, ba wai iyaka mai da hankali wajen ɓangaren tsaro ba, inda yake mai ƙara cewa ita kanta matsalar yunwan tana da matuƙar muhimmanci a mai da hankali, duk da yake cewa ma dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ƙoƙarin shawo kan matsaloli na yunwar da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa, amma dai akwai buƙatar rundunar sojin tarayyar Najeriya ta fahimci cewa batun samar da abinci na daga cikin abubuwan da suka haifar da wancan zanga-zanga a wannan ƙasa, wanda har ma aka je na mai karaca kuma ma dai rundunar sojin tarayyar Najeriya ta mayar da hankali wajen tabbatar da cewa ta ba da kariya ga manoma da ke yankin shiyar arewa maso gabas da yankin arewa maso yammacin Najeriya, har ma da yankin arewa ta tsakiyan, da ya ce rundunar sojin tarayyar Najeriya ta mayar da hankalinta wajen tabbatar da cewa Manoma sun samar da ƙasa isasshen abinci.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da daɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa gwamnatin jam'iyyar APC ta karkace, bata cika alkawarin da ta ɗauka ba. Allah dai ya yi mana canji na alkhairi. Sakon Kamala Gambo Funtuwa. Sakon mana gaba kuwa ya ce Allah ka sa a yi zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kaduna lami lafiya. Sakon Malam Sa'idu Sanato Ƙofar Jatau Zaria City. Mai wannan sako kuwa cewa yi an ce ka ce ku faɗa a gwamnatin tarayya inda har ba za ta iya samar da man fetur ba, to kawai ta shigo da abubuwan hawa masu amfani da hasken rana. Sako daga Alhaji Sha'ibu Dairu mai manja Rimin Kambar Zaria. Musa mai yawo Kwanar Rufa'i ɗan Daura ya ce muna roƙo a gyara mana makarantar mu ta Kwanar Rufa'i. Shi kuwa mai wannan sako cewa APC ma da akwatin zaɓe. Sakon Shehu Rafin Yashi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata zan cewa ɗaya musu kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 1004 kacakal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo suka madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta gabar sanda ke faɗaɗa akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai a dakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biya mai tumba hauro na Mallam Bukar ya yi to ga ɗagayya wa shugaba Zurwa Jabo Lantina baya ta yi kutsare mar cefan deneniyar jefa da hauro biyawa shi kai shi da iyalu matai har ma yin jani ina reta hauro biyawa sun wuce ke da hauro ratai suka yi da maliya da ashirwajen mayin jani ina reta suka yi da matakaiya da wuce ke da hauroran hauro biyawa. Hauro biyawa ana haɓɗi mara hau mahaɓɗayi a shugabancin hauro biya sai galba marhabar age da zuwa jabo lantina baya sun hulla ɗan rabaɗo da famin baje bailu sai tamfiya suka yi a zo ta rera kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba a yi wa gajaggare marwar jagade. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.